Ta wuce tunanin mutum. Evil ɗin da yake cikin duniya ya duk tunaninka ya wuce nan. Abubuwan da baka tunanin ana iya yi, ɗan adam yana iya yi. Wani ɗan adam ɗin kaman hauka ne, da in kalli wani zaga abin da ya yi, in ka koma ka zauna zaga to kusan hauka kenan. Abin da ya ƙara mun fin daɗi, ya mun daɗi a rayuwa, da zan ce kuma ya ƙara canja ni, na san akwai mutanen kirki, shine
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna maka barka da zuwa shirinmu na Widen TV, inda muke tattaunawa da mutane da suka yi nasara a ɓangarori daban-daban na rayuwarsu. Amma kafin mu fara shirin, za mu so ka gabatar mana da kanka yadda ya kamata mu gabatar da kai.
Sunana Injiniya Abubakar Malami Salisu, wanda yawancin abokanai na da wanda suka sani sun fi kirana da suna Abux. Irin ku kuma kun fi kirana da director.
Yes, ƙwarai kuwa.
Yawwa, to wannan shine, ni da an haife ni ne a garin Jos. Na yi karatu a nan makarantar firamare ta Al'iman. Na yi secondary a can nan jami'ar Jos ɗin. Secondary school da ake kira Demonstration.
Demonstration, haka.
Yawwa. Na kuma yi, na tafi wato makaranta gaba da secondary da take Jigawa, Informatics. Daga nan kuma na ƙetara, na ci gaba da karatu a can ƙasashe daban-daban kamar Morocco, Spain da Ingila dai. Yawwa. Har zuwa dai yanzu dai Allah ya sa dai ga mu nan.
To, alhamdulillah.
Yawwa.
Tambaya ta farko da za mu yi maka shine, za mu so kai mana bayani akan halin da ake ciki a ƙasa, inda za ka lura akwai matasa da yawa a Najeriya, amma ba a ganin su suna jagoranci a harkoki daban-daban na shugabanci, inda waɗanda suka jagoranci Najeriya a jiya su ne kuma har yau suke jagorantar Najeriya. Ma'ana, lokacin suna samartakar su sun yi jagorancin shugabanci, kuma ga shi yanzu shekaru sun ja, su ne suke jagorancin shugabanci. Shin ina matsalar matasa na wannan zamani suke ne? Ina suka samu matsala?
To lallai, Malam Yusuf, shi matsalar matashin Najeriya tana da yawa. Akwai matsaloli daban-daban, amma za mu fara ɗin tunda ka ɗauko wannan ɓangaren na shugabanci, to bari mu kalli wannan mahangar. Ita shi shugabanci dama ba wai dole ba ne sai matashi. Amma kuma za a so a ce da su ake damawa a cikin harkar shugabanci. Dalili kuwa, har ma da yake ba su samu wa'insu shekaru sun samu wisdom na wa'insu abubuwa ba, amma kuma Allah ya ba su zamanin su ne. Akwai matsaloli da ake kira kamar contemporaneous event da yake faruwa, wanda yana alakanta da wannan irin matsalolin wannan zamani, wanda in ba zamaninka ba ne, in ka manyanta, kakan ɗau hankalinka bai zuwa karkata kan wa'annan matsalolin ko kan wa'annan fahimtar, balle har ka fahimci wa'annan abubuwan. Amma matashi wannan matsalar tasu ce. Kuma in ka duba kamar yanzu ita shi kanshi Najeriya ɗin, in ka duba Africa ma entirely, za ka ga cewa matasa sun fi kowa yawa. Ka fahimta? Matasa su ne, wato population ɗin na matasan ya fi yawa akan wanda ba matasa ba. So wani yana tabbatar maka cewa matsalolin duka da problems ɗin na matasa ne. Wato su suke, wato event ɗin da yake happening, yake faruwa, su matasan na yawancin abubuwan damuwar tasu ce, su suke creating wa'annan damuwan. So dole ne sai da su ɗin kuma za a solve wa'annan damuwar, ko ba gaskiya ba?
Kana magana akan cewa mahangar matasa. Gashi ita harkar siyasa harka ce wacce take ba wai za a janyo mutum ne a ce zo kai ba. Mutum shine zai yi shiga, ya yi gwagwarmaya da shi har ya je inda yake so ya kai.
Sai ake ganin kamar matasan Najeriya da muke da su yanzu, kamar tsoro ya cika zuciyarsu, ba su son shiga cikin irin waɗannan harkoki a gwagwarmaya da su. Sun fi so kawai komai a ba su ta daɗi suna kwance.
Eh to, gaskiya ai ba a matashi adalci ba in an faɗi haka. Amma kuma shi ma da laifinsa ta wani ɓangare. Ɓangaren da zan ce ba a mishi adalci ba shine ai ba a creating environment ko space da shi matashi ɗin aka yi, su manyan ba su creating wato platform, ka gani, da zai sa shi matashin ya a encouraging din shi yayi ba. Saboda harka ce da ta dawo very expensive, harka ce da suke ɗaukan kuɗi sosai. To matashi kuma ina ya tara kuɗi har da zai ɗauka miliyoyi nerori, ka gani, ya shiga harkar?
A misali yanzu matasan nan, na farkon ka lura su ne mafiya yawanci, population ɗinsu ya fi yawa a Najeriya. Muna da young population a Najeriya, na farko kenan. Sannan na biyu, idan ana maganar political parties ɗin sun yi tsada, su matasan ba za su iya haɗa kai su haɗa party ɗinsu ba, in dai za su haɗa kai su kawo wanda za su kawo har su karɓi shugabancin nan, in dai da gaske suke?
Gaskiya ne. To idan sun yi hakan, mutanen ƙasar za su yadda su zaɓe su?
To ai su suka fi yawa dama, su ne mutanen ƙasan direct.
Za su. To na fahimci, na gane wajen da kake bullowa. Na fari dai dole ne, ka gane, idan har su manyan ƙasan suna so su ga cewa legacies ɗinsu, wato sun bar wa'insu legacy kuma sun bar next generation sun zo sun karɓi wa'annan ragamar tafiya, to dole ne su ma ɗin su creating, su encouraging ɗin wa'annan matasan su taso. Ɗaya kenan. Abu na biyu, su kansa matasan suna da matsala. Na farko, matsalar matashin Najeriya shine yawanci an riga an ɓata tunaninsu, ka fahimta? An riga an ɓata tunaninsu. Na farko, an nuna cewa kawai ka zo ka yi bara, kana ji, ta hanyoyi daban-daban, ko ka dawo PR na wani a baka kuɗi, ko ka gani, ko ka shiga dai abubuwa daban-daban na siyasa amma ta hanyar da bai dace ba, ka gane, ka shiga yanar gizo ka ta attacking matasa yan uwanka, wanda ya kamata a ce ku kun zo ne kun haɗa kanku tare, ka gane, kun creating platform, kun yaƙi wa'annan azzaluman da suke sama. So amma duk matashin Najeriya bai san wannan ba. So in ka duba, in aka koma baya, za mu kalli matsalolin, me ya kawo irin wa'annan matsaloli. Na farko, akwai half-baked education da ake bayarwa. Ko da mutum ya yi karatu a Najeriya, za ka samu karatun an bashi karatu ne da bai da inganci, ka fahimta? Jami'o'inmu outdated curriculums ake karantarwa, ka fahimta? Sannan more of kawai ka samu dai ka samu takarda ne, ka gani, ba wai ka samu asalin ilimin ba. So duk wayannan abubuwan yana baka, zai ba da abin da zai yana discouraging matashi, saboda bai da ilimin ma, bai san ya zai ba. Yanzu kaman creating, ka tafi INEC ku bude political party, gaba ɗaya abin da za ka kashe wataƙila bai wuce 3 to 4 million naira ba, ka fahimta? Bai wuce miliyan 3 zuwa miliyan 4 ba za ku creating party, amma structure ake nema da wa'insu abubuwa da za ka fitar, ka gane? So duk wa'annan abubuwan matashi sai ya sani. In kuma bai da ilimin sanin wa'annan abubuwan, kaga akwai matsala. So wa'insu ilimin ma kamar za ka kaman cewa an daƙile matashin ne kar ya san wa'annan yawa ilimin, ka gani, balle ma har ya pursuing wannan direction din, ko kuma ya fuskanci wannan direction din. So wannan shine babban matsalar. So matasan Najeriya, ni ina ganin babban abin da za a yi shine, na farko, kamar da na faɗa din, ilimi dole ne, ka gani, a nemi ingantaccen ilimi.
Bari mu yi magana akan maganar ilimin nan. Na farko dai gaskiya ilimi ya yi tsada a Najeriya. Kuma 'ya'yan talakawa su sami quality education is nearly like it's more like impossible mission. Saboda makarantun suna da tsada sosai, wanda talakan zai iya kai ɗansa a nan ake ba da ilimi gurɓatacce. Kamar ɗan talaka da ya fuska samu kanshi a irin waɗannan yanayi, wasu hanyoyi zai biya inganta ilimin sai samu ingantaccen ilimi, ganin cewa yanzu duniyar kuma an samu ci gaba na artificial intelligence, In kana buƙatar ilimin, zai koyar da kai ingantacce ba tare da buƙatar wani malami ba da wasu abubuwa. Wasu shawara za ka ba ma musamman matasa masu tasowa waɗanda suke suna da zuciya da zimmar yin karatun da kuma ganin sun kawo gyara, amma iyayensu ba za su iya kai su makarantu masu tsadan ba?
Eh, gaskiya ne. Karatu a Najeriya kan yanzu kusan idan kamar yadda ka faɗa ɗin, idan ba ƙetarawa kai ba ko kuma ka je makarantun private ba, ba za ka samu ingantaccen ilimi ba. So amma still akwai hanyoyi da dama kamar yadda ka faɗa na kimiyya da fasaha ɗin nan. Harkokin AI ɗin nan, harkokin yanar gizo daban-daban da za ka samu ilima da yawa yanzu a tafin hannunka. So babban abun shine ba da lokaci, ka ba ma kanka lokacin da za ka iya bincike, ka gani, ka wadatar da kanka da waɗansu ilimuka ta hanyar gizo, yanar gizo. Sannan ka dai bi wa'annan jami'o'in still ka samu wa'annan ilimin da ake buƙata don ka samu shaidar cewa ka yi karatun. At the same time kuma ka advancing knowledge ɗinka ta samun more ilimi ta hanyar fasaha, kimiyya da fasaha ta yanar gizo ɗin. So wannan shine. Kuma dole sai matashi ya san priority sa shine neman ilimi, ba neman kuɗi ba tukun. Ka gani? Ka fara neman ilimi, don yanzu priority ya canja. An tura priority mutum ya fara neman kuɗi ka ne kafin ilimi. So kuma ba haka yake ba, an yi abin bai bai. Dole sai ka fara neman ilimi, ka fahimta? Ka fara prioritizing neman ilimi kafin ka juya neman kuɗi. So amma yanzu in ka duba ƙasar gaba ɗaya, yawancin matasa kawai kuɗi ake nema. Ka fahimta? Kowa ya tafi neman kuɗi kawai. So wannan shine babbar matsalar da yake damun matashin Najeriya. Wannan babbar matsala ce, kuma ya kamata kan matashi ya tashi ya farga.
Wasu matsaloli ne kake gani wanda suke ci maka tuwo a ƙwarya, wanda kana ganin su ga sunan ra'ayil aini suna faruwa a arewacin Najeriya, kuma kana da solution da zaka iya bayarwa, amma abin yana ɓata maka rai wajen ganin maybe baka samu hanyar da kake so ka ba da wannan gudunmawa ba?
Eh, to ka san gudumawa ko da akwai 'yan Najeriya da yawa, ka fahimta, da suke da solutions na matsalolinmu daban-daban. Matsalan shine abin da ake kira political will. Ka fahimta? Ko da ka kawo solution, shin gwamnati za ta karɓi wa'annan solutions ɗin? Ka fahimta? Akwai abokina wani dakta PhD wanda yana da ya yi aiki da United Nation, ya yi nisa ma, ya yi aiki da NGOs daban-daban. Akwai solutions da ya kawo, wato wa'insu abubuwa da ya kawo daga iliminsa da yake da shi ma gwamnati. Ka gane, both gwamnatin tarayya da state government da ya bi. Da muka zauna muna hira da shi, bayanin da ya min shine ya ce min, "Abubakar, I have to leave Nigeria kawai in kuma Turai." Na ce, "Me yasa?" Ya ce dalili kuwa saboda ba political will. Duk wani wanda na fuskanta don ya kalli wa'annan matsalolin da solutions da na kawo, zai encourage, zai gani, zai ce yayi a gwamnatance, zai ce yayi kaza, amma haka zai bar shi, in ya ɗauka zai watsar da su a gefe kawai, keep in view.
Matsalar insecurity ɗin nan, ana ta proposing different security approach da ake so a kawo na kawo ƙarshen sa. Wasu suna cewa state police, wasu suna cewa akwai buƙatar a ba ma traditional rulers ɗin nan, a ba su wani ƙarfi na a gwamnatance wanda su ne suke close to grassroots da abubuwa dai da yawa. Shin shi a nasa menene ya ɗan kawo wanda yake kamanceceniya ne?
Eh, wato kamar da na gaya maka, ba tare da in ban samu goya, ban sami wato authority daga wajen shi ba dama in sanar da kai abun da yake kai. Na karanta paper, ya kawo solutions da yawa, amma abin da zan dai gaya maka shine cewa din akwai Najeriya fa ba wai babu hanyoyin da za a daƙile rashin tsaro ba ne. Ka fahimci wannan, ka gani, ba wai babu ba ne, amma Babu political will na implementing wa'annan abubuwan. Kuma mun kalla ai Buhari, Allah gafarta masa ya jiƙan rai, ai ya zo ana kan tsakiyar Boko Haram. Da ya zo bai tsayar ba? Ya tsayar, ya dakalar da Boko Haram har ta dawo ba abin ma magana ba ne.
Rashin tsaro ɗinnan da matsaloli sun fi yawa a arewacin Najeriya. Wasu suna cewa akwai rashin ilimi da ba a bashi muhimmanci, da kuma yara da ake barin su bara ɗinnan da suke yi. Mutum ya je neman ilimin Ƙur'ani, amma za ka gan shi a cikin rayuwa yaro yana bara, ka kai shi baka ba shi abincin da zai ci ba, kawai ka bar shi yana tafiya. In ya samu ya samu, in bai samu ba shi kenan, kai baka damu ba. So wasu suna ganin kaman wannan matsalolin suna daga cikin manyan matsalolin da suke saka mu cikin wannan abubuwan. Shin wata hanyoyi ya kamata a bi ne a arewa a magance wannan matsala ta harkar ilimi da ake fama da shi?
To, kamar yadda ka faɗa, akwai kayi maganganu da dama. Na farko kayi maganan kamar shi almajiranci ɗin. Wannan shi kanshi damuwa ce mai zaman kanta. Saboda na farko dama iyayen ne suna guje ma responsibility ne. Ka fahimta? In a baya can baya ɗin akwai wani essence na legitimacy na almajiranci, yanzu kan babu. A baya maybe akwai, amma a zamanin yanzu babu. Ka fahimta? Ba wannan legitimacy ɗin. Na farko yaran nan ba Ƙur'anin suke ba. In ka riƙe yaran nan ka tambaye su, ka ɗan ma taking sample, ka yi ba wa'insu ka tambaye su sanin sun san mu farallan alula da farallan sallah ma ba su sani ba. Ka fahimta? Kusan kawai kamar ma child labor ake kai su kawai. Za ka samu yanzu iban yaron nan ake tura su su je su iba abubuwa a bola su kai su siyar su kama malam kuɗi. Ko kuma su je su yi wa'insu sana'o'i da yake ba daidai ba su kama malam kuɗi. To wannan babu legitimacy yanzu kan na aji na yin almajiranci. Wanda ya kamata yanzu a kawo ƙarshen wannan abun. Kuma mai girma Sarkin Kano Muhammad Sunusi ai ya yi ta magana a kai. Kuma ya kawo solutions da dama. Ka gani? Kaman in ka ɗauki Kano ɗin ta koma ta same shi. Kaman shi gwamnan Kano ya haɗa kai da sarkin Kano. Ya yi rubuce-rubuce da yawa. Ya kawo solutions da yawa da ya kamata a yi. Ka fahimta? To kaga sa a implementing wannan abun. To wannan magana ta almajiranci kenan. In kai magana ta rashin tsaron da yake ya fi yawa a ɓangaren nan arewacin Najeriya. Na farko dai dama arewacin Najeriya duk wa'annan abubuwan da babu. Ka fahimta? Kamar matsalan kidnapping ɗin nan, garkuwa da mutane, a kudu aka sani. Ka fahimta? Ana yi a kudancin Najeriya. Koyawa 'yan ɓangaren arewacin Najeriya koya suka yi. Ka fahimta? Kuma rashin ilimin da ka faɗa ɗin dama in baka ba ingantar da matasa da ilimi ba, a cika kwalwarsu da ilimi ba, to akwai vacancy za su sa wani abu daban. Ka fahimta ai? To wayannan abubuwan da suka koya kenan, easy money. Ban manta kamar yadda na gaya maka ai Muhammadu Buhari lokacin da ya zo mulki ake cewa ya akwai constitution review da ya kamata ya yi da sauransu, ya ce a'a, kowane ministry, kowane parastatal, kowane government agency tana dokoki. Abu wa'annan dokokin, kana ji, zai ba da solution. Kuma haka ne, ko ina duk wani ma'aikata da ka je akwai dokoki suna nan a ƙasa, akwai guidelines da aka rubuta. Ka fahimta? An daɗe a Najeriya ana kiran Turawa su zo su ba da solution, sun bayar. Akwai rubuce-rubuce a presidency babu iyaka. State government ba wani kai yanzu zaka sha mamaki. Akwai solutions da muka kawo na ICT solutions da muka kawo a wani state a northern Nigeria da muka je muka yi. Da muka yi mun kai mun je SSG's office, ya fito mana da wa'insu takardu similar to our own idea. Ka fahimta?
An kawo musu ma.
Wallahi an kawo similar to what we have. Mu muna ga mun ƙure tunaninmu. Ga sunan suna da shi. Na tambaya na ce, to yallaɓai, me yasa ba za a implementing wa'annan abubuwan ba? Tunda a ƙasa yake, akwai su a ƙasa. Sai dariya.
A gwagwarmaya, ka gwagwarmaya daban-daban a rayuwa, ka je wajaje daban-daban. Shin wani abu ne a rayuwarka ya faru da kai wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba?
Kaman ya?
Wani abu da watakila ya girgiza ka, wanda ya ƙara buɗe maka ido wajen reality na rayuwa, wanda ba za ka taɓa mantawa da shi ba, wanda ya canza maka gabaki ɗaya mindset ɗinka da perception ɗinka akan duniyan nan.
Yake to, akwai mai daɗi, akwai mara daɗi.
To, fara mana da mara daɗin, sai ka ba mu mai daɗi a ƙarshe.
Yes, akwai mai daɗi, akwai mara daɗi. Mara daɗin shine wato inda wato akwai cin amana. Kana ji? Na abokanai wanda ake tare, wanda ya zamana cewa abokinka ne ya ci amanarka sosai. Ka ɗauki kuɗi, miliyoyin kuɗaɗe. Ka gane? Ya shirya maka wani abu haka na wani ci gaba, ya kawo maka, ashe duk wannan abun ƙarya ne. Ka ɗauki miliyoyin kuɗi ka sa, to ba damuwar ba shi kuɗin ba ne da kashe. A'a, yadda ka ɗauki wannan shi wannan Abokin ne ko mutumin ya zama na ya maka wannan Cin amanar.
abokin. cin amana.
To, wannan ya buɗe min ido sosai, ya sa na ƙara tsorata da ɗan adam.
To, da ka samu wannan darasin,
No.
wasu in yanzu za ka zo ka samu matashi yaro ɗan shekara 18, wanda a lokacin ne za mu ce ya fara taka kafa da rayuwa, wasu shawara za ka ba shi?
No. No. Ito, shawarar da zan basa na farko shine ya kiyaye da irin abokantaka da zai, sannan ya buɗe idonsa sosai. Duniya ta wuce tunanin mutum. Yawwa, evil ɗin da yake cikin duniya ya duk tunaninka ya wuce nan. Abubuwan da baka tunanin ana iya yi, ɗan adam yana iya yi. Wani ɗan adam ɗin kaman hauka ne, da in kalli wani zaga abin da ya yi, in ka koma ka zauna zaga to kusan hauka kenan. Eh, don saboda yadda ya yi abin premeditated, ya haɗa abun daga farko, ya shirya, har ya san ya za ka yi tunani. Ka fahimta? So ya ba da dedicating time. To kaga dole matashi ya yi tsoro. Yawa, ka keeping circle ɗinka very small. Networking is good, yana da kyau ka networking, ka san mutane, ka expanding portfolio ɗinka, amma kuma ka san cewa wanda za ka kawo su kud da kud da wanda za ka nemi shawararsu. Ka fahimta? Ka san wane ne kake neman shawara a wajensa. Sannan kuma babban dai abin shine ka yi ilimi. Eh, kar ka zauna jahili, dan jahilci shi kansa cuta ne da za a iya juya ka yadda ake so. Ka fahimta? So amma ilimi yana baka wani kaman immunity, yana baka wani kariya da wani mahanga da zaka dinga kallon abu Eh, da wata fitila da za ka kalli abu ba da samun cikakkun matsaloli da yawa ba.
Wata fitila.
So wannan shine gaskiya abin da zan ba matashi: ya kiyaye, ya san wa zai shawara da shi, ya keeping circle ɗinsa very small. Ka fahimta? Sannan ya nemi ilimi.
Ƙwarai. To, sannan sai ka bamu kuma mai daɗin. Mun ji wancan, kuma gaskiya akwai darasi sosai sosai. Magana ta gaskiya kuma hakan ya nuna ma dai kana da tauhidi sosai, dan ba kowa ne hakan zai faru da shi ba ga abin ya jijjiga shi ya abin nan sosai ba, amma gashi kuma an ci gaba da rayuwa, alhamdulillah, cikin godiyar Allah.
Gaskiya ne. To, abin da ya fi mun daɗi kuma, abin da ya ƙara mun fin daɗi, ya mun daɗi a rayuwa, wanda zan ce kuma ya ƙara canja ni, na san akwai mutanen kirki, shine akwai wata sirikata wanda mun haɗu da ita a asibiti ne, ta zo gaida nephew ɗina da bai da lafiya. Ta zo gaishe shi, ta ganni, da ta ganni muka ɗan yi hira da ita, muka yi maganganu. Bayan ta tafi, ta kira mahaifiyata, ta ce min to, ta ce mahaifiyata A lokacin ban yi aure ba. Ta ce mahaifiyata, ka Abubakar yana da mata kuwa? Mahaifiyata ta ce a'a. Ta ce to akwai 'yata ta gama karatu, na bashi ita.
Masha.
In yana so. A lokacin ban da aiki. A lokacin ban da aiki da sauransu. So mahaifiyata ta gaya mata, ce bai da aiki gaskiya, bai samu aikin yi ba tukun, dan ya dawo kenan daga karatu. Yawa, bai da aikin yi. So ta ce ita ba damuwanta bane wannan. Ka fahimta? Ce to aka yi magana da ni, na ce gaskiya ni I'm not ready for marriage. Ta ce me babban damuwan? Na ce damuwa na shine dukkan wani wanda ya gama karatu zai so ya fara aiki. Yawa, kuma ni ina so gaskiya idan ya aure matana in bata dukkan abin da Take bukata, ba wai kawai na yi aure for aure sake ba.
take bukata.
Ta ce min to duk wa'annan damuwar ta ɗauke min. Abubuwa da dama ta min gaskiya, wannan ya sa na kalli duniya daban. Na ga akwai mutane ko mutanen kirki, wanda yake cewa za ga iyaye suna neman wanda sai ya yi, sai ya dawo ready made. To amma ni an karɓe ni lokacin ban da komai. So wannan ya sa na kalli duniya kuma akwai mutanen kirki. In akwai mutanen banza to the extreme, akwai kuma mutanen kirki to the extreme.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen tattaunawanmu da Injiniya Abubakar Salis, inda ya mana bayani akan abubuwa daban-daban, abin da ya shafi matasa a Najeriya, shugabancin matasa, a halin da ake ciki na rayuwa na cin amana, da kuma ikon Allah na kada ka fidda tsammani ga rahamar Allah. Duk yadda duniya ta kai da lalacewa, to akwai kuma mutanen kirki. Ina fata kun ji daɗin wannan shirin. Idan kun ji daɗin wannan shirin, kada ku manta, wannan shirin ya zo muku ne daga nan Widen TV. Ni Yusuf Din Yusuf ke cewa sai mun haɗu a wani sabon shirin.